Antifati, ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ni ban san maɗi idan har ga sukari, Antifati, ku yau nazari, Antifati, mutanen gari, Antifati, domin ci gaban zamantakewa zahiri, Antifati, na buga tambari a gunta a dangare, Antifati.
Anti Fati, Auntie know it all.
Antifati, jama'a ku ji, Antifati, ga wani agaji, Antifati, Antifati ta fito sanuwar giji, Antifati, a yau waƙa nake masoya na ta rangaji.
Aha jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ni ce dai taku Pound Sterling, Anti Fati, Anti Know It All. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Anti Fati, shirin da muke cikin nishaɗi, shirin da muke cikin farin ciki, muke cikin ilmantarwa da kuma ƙaruwa masu inganci, shirin da Anti Fati take kawo muku daɗaɗɗen girke-girke. A cikin shirin nan namu ba girki kaɗai muke yi ba, muna yin abubuwa masu ban sha'awa da dama, amma sai kun biyo ni cikin shirin dan za ku gani akwai tattaunawa ta musamman. Sai wanda ya biyo ni cikin shirin nan zai ji wannan sirrin da za mu tattauna a cikin wannan shirin namu na Anti Fati na yau, kuma za ku ga girkin da zan mana mai ɗanɗanon daɗi, mai ɗanɗanon gaske, wanda na tabbata shi zaki na shan ruwa ke ma uwar gida. Don haka a biyo ni cikin wannan shirin, za mu ɗauki wannan ɗan takaitaccen saƙon, ka a yi nisa da wannan akwatin talabijin ɗin, muna nan dawowa.
Anti Fati, Auntie know it all.
Aha jama'a, ni ce dai taku kun riga kun sani, Fatima Abubakar, antin girki, sarauniyar kicin, ciyaman ɗin cokula, girke-girke, annashuwa da ban dariya, Anti Know It All. Wai da gaske ne? Wasu da an ce Ramadan yayi, nan da nan zaka ga ba su da aiki, sun dinga shige suna fice yadda kika san wani filin jirgin sama. To ga tambaya gare ki, minti nawa ne zai ishe ki ki dafa girki da za a sha ruwa da shi? Yanzu dai ga agogo na ijiye, za mu seta shi, za mu shiga kicin inda zan nuna muku yadda zan dafa wainar fulawa ta har da filas, wato mahaɗin cinta, a ƙasa da minti 30 zuwa 40. Ke ma na yi challenging ɗinki, na baki wannan gasar, a zo a yi ni da ke. Kamar yadda muka saba, ba zan yi wannan girkin ni kaɗai ba, ina da baƙo gagarumi na musamman da zai shigo filin nan, kuma akwai wata tattaunawa da za mu yi da shi. Ina so ka faɗa min, ki faɗa min, ku faɗa min wani girki ne mai sauƙi da kuke iya dafawa a ƙasa da minti 30 zuwa 40. A biyo da comment section a ijiye min sunayen wa'innan girkin domin a samu daman cin gagarumar kyauta. Da haka zan wuce zuwa ɗakin dahuwa, sai a biyo ni a tabbata dai ana kallon wannan lokaci.
Anti Fati, Auntie know it all.
Lale marhaban da shigowa kicin ɗin Anti Fati, Anti Know It All, inda nake kawo muku girki na musamman. Kamar yadda na faɗa a baya, zan mana wainar fulawa mai daɗin gaske. Wannan wainar ba irin wacce ku saba gani mai manja da kayan miya ba, wannan wainar ta musamman ce. In ba ce maka aka yi waina ba ce, ba ma za ka yadda ba. Amma da ku biyo ni ku ga yadda zan sarrafa mana wannan pancakes and fillers ɗin, wato wainar fulawa mai kayan haɗi. A biyo ni, ina nan dawowa.
Anti Fati, Auntie know it all.
Barkanmu da dawowa jama'a. Ya kuka gani? Ga kayan girki nan, komai ya haɗu. Yanzu dai bari in fara da yanka wannan kifin. Yok. Kai, wannan abin. Yanzu zan ɗauko kyakkyawar tukunya ta da zan yi amfani da ita wurin tafasa wannan kifin namu.
Zan ɗan saka ɗan sinadarin ɗanɗano, sannan kuma da ɗan gishiri kaɗan, shi ma duk sabida ƙarin ɗanɗano a cikin wannan girkin nawa. Yawwa, komai ya fara kammala. Abin da na fi so kenan, in ga girki ya fara kammaluwa. Yanzu dai ina son ku ɗan dakace ni na ɗan mintuka ƙalilan, ga wani muhimmin saƙo. Ina nan dawowa, ka a yi nisa da wannan akwatin talabijin ɗin.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Za mu kankare karas ɗinmu. Shi wannan karas ɗin nawa, kun ga kawai na fara kankare shi ne, kuma ban ɓare bayan shi ba, sabida me yasa? Akwai fiber da muke ɓarewa, muke cewa ɓawo, muke cewa dusa. Bari in ɗauko cabbage ɗina. Kun ga wannan cabbage ɗin? Na so in nuna muku lokacin da muke practice ɗin ƙwallo tare da ni da su Okocha. In kuka ga yadda nake ball. Fito daidai. Kuma ban ba ku wani ƙaramin labari ba akan wannan kabeji. Abin da yasa za mu yi amfani da kabeji, saboda kabeji yana da sa saurin ƙosarwa. Kuma kar ku manta fa, manufarmu ita ce abincin da zai ƙosar da mutane lokacin shan ruwa, kuma ba tare da ya ɗauki wani dogon lokaci ba. Zan niƙa wannan, amma niƙan jajjage zan yi shi. Na san wasu ba fa su iya amfani da blender su yi niƙan jajjage ba. Sai ka ce a irin 100 star restaurant. To yanzu lokaci ya yi da zan kwaɓa mana special. Ga fulawar mu lafiyayya, na riga da na tankaɗe ta sabida ƙwari. Wata sa'in za ka ga ƙwari a cikin fulawa. To na riga da na tankaɗe wannan fulawar. Wannan gishirin da na sa rabin ƙaramin cokali kenan, wato teaspoon. Zan jujjuya shi ya haɗe ya shiga ko'ina. Zan zuba ruwa ina juya wannan har sai na samu light consistency, wato ya zama bai yi ruwa-ruwa ba da yawa can sosai, kuma bai yi kauri ba. Uwar gida, ki juya shi sosai, kowane fulawa da yake dunƙule ya narke a ciki. Ku biyo ni inda za mu duba kifinmu mu gani ya nuna. Yanzu zan zo ba tare da ɓata lokaci ba in fara haɗa kayayyakin fillings ɗinmu da za mu yi amfani da shi wurin sawa a cikin wannan fulawar da za mu soya.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Kun ga kifi ya nuna sosai. Kuma kifin nan kun ga yadda na dafa shi, tsaf ɗin shi bai farfashe ba. Yawwa, na gama faffasa kifina, zan ijiye shi a gefe. Da za mu yi wannan girkin tare da su, ku dai ci gaba da biyo ni. Yawwa, abin da zan fara sawa a cikin kyakkyawar tukunyar nan nawa bayan na kunna wuta shine zan zuba man gyaɗa. Ba zan cika man gyaɗa ba, man gyaɗa ɗan kaɗan zan yi amfani da shi sabida ba na buƙatar mai yayi yawa a cikin wannan sauce ɗin tawa. Bayan nan zan zuba kayan miya na da na mishi niƙan jajjage ya ɗan soyu kafin in fara sa sauran kayan haɗi. Zan ɗan bari wannan ya ɗan dahu kaɗan ya fara soyuwa. Ku tabbata kun bar comment ɗin nan da yawa suna shigowa, hakan ne kawai zai sa in yarda in baku wannan sirrin. Yawwa, wannan kayan miya ya riga da ya soyu. Ga sinadarin ɗanɗano zai shiga cikin wannan girki.
Sannan kuma ga sinadarin gishiri, zan sa ɗan kaɗan ne shi ma kuma domin ɗanɗano. Kun san dai gishiri bayi da kyau idan ya yawa, sannan kuma yana da amfani sosai saboda shi ne source ɗin iron, wato shi ne sinadarin da yake ba mu iron a jikinmu. Don haka sai a dinga amfani da shi sauwa-sauwa, musamman ma ga iyayenmu. Bai kamata a dinga amfani da gishiri da yawa ba. Ga dai kifinmu zai shiga cikin tukunya yanzu. Yanzu dai bari in saka kabeji na. Yanzu na saka kabeji na. Yanzu haka za mu zuba wannan karas ɗin, shi ma zai shige cikin wannan sauce ɗin da muke yi, wanda za a ci wannan soyayyar fulawa da za mu soya tare da shi. Karas yana da matuƙar amfani a jiki domin yana ƙara lafiyar idanu. Shi yasa idan ma mutum yana da ciwon idanu zai iya yawaita cin karas. Zan ɗabba wannan haɗin nawa, ganye da kuma kifi, ya ɗan silala, wato ya yi steaming. Wow! Kai! Wani girkin ma sai a kicin ɗin Anty Fati. Don haka kar a yi nisa da mu, a biyo mu inda za mu soya wannan wainar tamu ta fulawa domin kuma a ga yadda za a ci ta tare da wannan sauce ɗin.
Anty Fati, Aunty Know It All.
Yanzu wannan idan ɗan Hulani ya gan shi zai ce dama a hurasha. Amma ɗan Fulani, duk ranar da ka ɗanɗana wannan girkin, za ka ijiye furar nan a gefe ka fara cin girkin Anty Fati. To, ga butter ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Za mu bar tukunya ta ɗan ɗau zafi sosai kafin mu fara sakawa. Yanzu ga shi zan ɗan zuba margarine ɗina, wato botanmu, a cikin wannan kyakkyawar tukunyar ya narke. Kun gani? Kai! Don Allah ku dibi. Kai! Uwar gida, idan baki iya soya wainarki ta yi laushi, ta yi rawul, ta yi kyau irin haka ba, ya subhanallah. Yawwa! Wainanmu ta soyu. Kin ganta? Ya subhanallah. Kai, wani abin ma sai a kicin ɗin Aunty Know It All. Aunty Wey Sabi. Anty Fati. Kai. Ku biyo ni ku ga yadda zan ƙarasa wannan suyar. Ah. Yawwa! Masu kallo, kafin ƙarasa soya mana wannan wainar, za mu je mu ga wani abin mamaki. Abin ban dariya, abin sa ciki ya ƙulle. Amma bari ni da ku mu je mu gani, idan muka dawo sai mu tattauna wannan abin da zan nuna muku. A dakace ni na ɗan mintoci kaɗan, ina nan dawowa.
A takaitaccen bayani dai, ina iya samun koko kofi ɗaya, in samu madara kaɗan in sa kawai in sha, don lokaci ya ƙure, a takaitaccen bayani.
Da farko dai zan fara da dabino. Na biyu kuma in an dawo ɓangaren ruwa, zan fara da ruwan Lipton.
Gaskiya na fi buƙatar ruwa sosai fiye da kowanne abu. Dan ni kusan azumin watan Ramadana ya kama ma, ruwa ya fi yawa abinci na. Bana sahur, amma nakan so a ce Ina da ruwa a kusa da asuba in an sha ruwa kowane lokaci kafin in kwanta bacci na fi mu'amala da ruwa fiye da komi ma ni gaba ɗaya a cikin rayuwa.
Anti Fati, Auntie Know It All.
A na shige su. Jama'a, kun ji abin da mutane suke cewa? Kun ji koko ni kaɗai na ji wannan al'amarin yadda yake faruwa? To fa, wai duk da sahur ake wannan hakan? Duk da sahur ake wannan badakalar? Oh, kowa dai al'amari na Allah, kowane mutum da irin shi. In ka tambayi mutane sai ka ji ra'ayoyinsu daban-daban. Wani abin ya baka mamaki, wani abin ya ma baka haushi. Duk dai ba wannan ba, mu faka su a gefe, mu dawo kan wannan girkin namu. ‘Yar uwa, ya kika gani? Wannan wainar tamu ta soyu. Amma dai a watan Ramadan kada a sake a dinga yin munafunci, in ba haka ba babu lada. Yawwa, kai yake kasancewa kai da za a ci wannan wainar fulawar tare da shi. Ki faɗa min, waye ba zai so cin wannan daɗin ba? Waye ba zai so ya ci wannan ɗanɗasheshen girkin ba? Haka za ki dinga yin shi, amma kafin in gama nannaɗa wannan abun akwai wani ɗan assignment da nake son in baki, sabida ina son ku samu gagarumin kyauta a cikin wannan shirin nawa daga kicin ɗin Anti Fati. Akwai kyaututtuka da dama har da su kwalin ganyen shayin Lipton. Sai a garzaya a je a ansa tambayoyi da na ba da a gabar da ta gabata domin a ci wa'innan manya-manyan gagaruman kyaututtukan da Anti Fati take a shirye da ta ba wa masu kallonta. A je an samu tambayoyin nan, a biyo mu a kafar mu na yanar gizo wato YouTube channel ɗinmu at Ɗan Hausawa TV, a tabbata an danna mana wannan button ɗin na subscribe. Anti Fati a shirye take da ta ba ku kyautukan kwalayen Lipton domin ku ji daɗin kallon wannan shirin, kuna ɗan sipping, kuna ɗan zuƙar wannan shayi naku, kuna jin daɗin kasancewa tare da ni. A ɗan dakace ni, ina nan dawowa. Kar dai a manta, gagarumin ganyen shayin Lipton su suke ɗaukan nauyin shirin Anti Know It All.
Anti Fati, Auntie Know It All.
To jama'a, ni ce dai Anti Know It All na dawo da sabon sirri. To uwar gida, idan kika gama amfani da ganyen shayin Lipton, me kike yi da shi? Idan kika yi amfani da shayin Lipton ɗinki, sai ki samu wannan ɗan jakan ganyen sai ki ijiye su su bushe. To da zarar oga ya kawo nama ko kifi, za ki saka a firij, sai ki ɗauko wannan busasshen ganyen shayin naki da kika yi amfani da shi a baya, sai ki saka shi a cikin roban naman ki ko kifi. To hakan zai sa ya tsana ruwan da naman yake fitowa da shi ko kifi, sannan kuma ya tsana warin da yake fitowa daga cikin wannan nama ko kifi. Ki ji naman ki yana ƙanshin shi fresh kamar yanzu kika saka shi a cikin firij. To uwar gida, sai ki tabbata kin gwada wannan sirrin. Bayan nan kuma kar ki manta ki zo ki faɗa min yanda abin ya kaya wato a kafar mu na sadarwa na yanar gizo.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Lale marhabin jama'ar Anti Fati, jama'ar Anti Know It All. Muna da baƙo na musamman a cikin wannan filin namu. Jarumin jarumai, ba kowa ba ne wannan baƙon namu sai Ibrahim Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibrahim Dadi. Shi ɗin fitacce ne, gwarzo ne a Kannywood da kuma har da Nollywood. Malam Ibrahim, barka da zuwa cikin shirin Anti Fati. Gaskiya na ji daɗin ganin ka.
To, ni ma na yi matuƙar farin cikin
So da girman kujera kayar labai, dole ne in miƙa gaisuwa.
Na gode sosai.
To masu kallo suna son su ƙara sanin ɗan takaitaccen bayani a kanka, ka faɗa mana wane ne kai.
To, assalamu alaikum jama'a na gida da waje wanda suke kallon mu, ina muku fatan alkhairi, ina ba ku girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wala, mai magana Ibrahim Dadi, a jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa da kuma na Turanci.
Yanzu dai za mu tattauna wannan muhimmiyar maganar da na san masu kallo suna sun ƙosa mu taɓo wannan tsokacin, saboda su ma su ƙaru, su ilmantu, kuma su ji ta cewa a wurinka. Yanzu dai tambayar ita ce, shin a lokacin azumi wani abinci ne ya kamata mutane su dinga dafawa da ba zai ɗauki lokaci sosai ba?
To ina so kafin in bayani game da abin da shafi abinci, ina so in ɗan ƙara ma mutane, al'umma na gida da suke kallon mu su gane cewa akwai abubuwa da ya kamata a yi a wannan watan. Wata ne na bayarwa, wata ne na sadaukarwa, wata ne na faranta ma al'umma rai. Idan ka faranta, Allah kai ma zai faranta maka rai.
Haka ne.
So basically idan kuma wata ne kuma na ibada. So basically idan ka instead of kai awa 1, awa 2 kana dafa abinci, ya kamata a ce kai awa 5 ɗin nan ne kana bauta ma Ubangiji, kana waɗansu abubuwa. So kamar akwai some, kin ga misali ina iya cewa kamar su pancake haka, za ka iya yin su, kuma akwai sinadarai da ake sawa a ciki. Su carrot ne, su green beans, abubuwa dai da yawa, su kifi haka da dai abubuwa.
Albishirinka.
Goro.
Ka san surprisingly yau pancake nake dafawa. So sai abin ya min daɗi da na ji ka fara, which means kaga muna kan
Gaskiya ne. Wallahi, muna tafiya a tunani a lokaci ɗaya.
Eh, daidai kenan.
Ƙwarai da gaske. So a ƙarin hasken da nake so in ba masu kallon mu shine masana ilimi kenan na kimiyya da fasaha. Yawa sun ce yana da kyau idan an yi buɗe baki a samu abu mai zafi haka kamar shayinka. Idan ka sa shayi, sa'an nan ya buɗe maka hanjinka.
Musamman ma.
Yawwa. Yawwa.
Amma wani shayi ne, wani ganyen shayi kake sha? Saboda ni ina da guda ɗaya ne fa.
Ni ma guda ɗaya ne, Lipton.
Ah, ya ka riga ni?
Lipton nake amfani.
Ka ce naka da irin nawa ne.
Yawwa.
Kuma nawa ma irin naka ne.
Kuma masu kallo kuma ku kasance kuna amfani da Lipton.
Wow. To sai a biyo mu a kafofinmu na yanar gizo, wato Ɗan Hausawa TV on YouTube, a tabbata an danna mana wannan button ɗin na subscribe. Bayan nan kuma ina da wani abu na musamman inda ake cin kyaututtuka, amma sai kun ci gaba da bibiya na a cikin shirin nan za ku ji yadda za a yi ku samu cin wa'innan kyaututtukan. A kasance tare da ni, kar a sake a yi nisa da wannan shirin don baka so a baka labari.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Aha, yanzu mun zo inda za mu yi kacici kacici. Ina son wannan gabar tamu sabida masu kallo da suna samun gagarumar kyauta, gagarumar kyautar kwalayen Lipton. Ga tambayar mu ta farko a yau, me yasa Lipton bags, wato ɗan jakan Lipton, ke taimakawa wajen ajiyar nama? Sai a faɗa mana. Ga tambaya ta biyu, ta yaya Lipton tea zai hana wari a cikin firij? Ga tambayar mu ta uku, me ya kamata a yi da Lipton bag, wato jakar Lipton, bayan an yi amfani da shi? Sai a zo a bani an san wa'innan tambayoyin sabida a ci kyautar kwalayen Lipton. Kar a manta dai a kafar mu na yanar gizo, wato Instagram, TikTok, Facebook har da Twitter. Kar a manta da tashar mu, wato Ɗan Hausawa TV on YouTube, shi ma a zo a danna mun subscribe, sannan kuma I liking, a bani ansoshi a comment section. Kar a manta a sharing wannan bidiyo din.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Lokaci ya kawo mu, zamani ya kawo mu, lokacin shan ruwa a cikin shirin Anty Fati yayi, kuma na san kuma kuna nan kun shirya za ku sha ruwa a cikin gidajenku. Antifati special, wato na musamman ɗin Antifati, ganyen shayin Lipton. Masu kallo, idan ka haɗa wannan ƙasaitaccen girkin tare da Lipton Yellow Label. Kun san dai an ce in ana sallah san ba a magana, to haka abin zai kasance mana. Yawwa, in fara sawa a cikin wannan plate ɗin nawa. Kai jama'a, kun ji ƙanshi, ya subhanallah.
Wani abin ma sai kun ci girkin Aunty Know It All, Aunty Wey Sabi, Anti Fati. Da haka ne nake cewa kar ku sake, kar ki sake, kar ka sake a baka labarin mako mai zuwa. Ina nan tare da ku so uku a sati a cikin wannan Ramadan ɗin har zuwa ƙarshen shi. A biyo mu, a yi sharing ɗin videos ɗinmu, a mana likes, a mana comment, sannan kuma a YouTube channel ɗinmu, wato at Ɗan Hausawa TV, a tabbata ana danna mana wannan subscribe button ɗin, saboda idan muka ɗaura bidiyo ka zama ɗaya daga cikin mutane na farko da za su ga wannan bidiyo ɗin. Sannan a je a ansa tambayoyin nan domin a ci kyaututtuka da Anti Fati ta shirya ma masu kallo. A tare ni a mako mai zuwa. Kar in sake a kul in ji cewa ana baka labarin wannan shirin bayan cewa za ka iya kallon shi at Ɗan Hausawa TV on YouTube. Kar dai a sake a yi missing ɗin wannan shirin nawa. Ina nan zan kasance tare da ku a mako mai zuwa. A huta lafiya, Ramadan Karim, a sha ruwa lafiya.
Kar shawara ashe zance ne guda Antifati. Idan kun fahimci zancen sai na